An ware ranar 1 ga watan Disamba a matsayin Ranar Yaƙi da Cutar Ƙanjamau ta Duniya tun daga shekarar 1998. Rana ce ta duniya da aka keɓe domin wayar da kan jama'a game da ɗaya daga cikin cututtukan da ke kashe mutane, wato ƙanjamau. Yaɗuwar cutar ƙanjamau ke haifar da ita kuma yanayi ne da ke barazana ga rayuwar al'umma. A wannan ranar, al'ummar duniya sun haɗa kai da murya ɗaya domin nuna goyon bayansu ga masu fama da wannan cuta da kuma tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar ƙanjamau. James Boon da Thomas Nita, jami'an yaɗa labarai na Hukumar Lafiya da Ba da Agaji na Duniya wato WHO. Hukumar WHO suka fara tsara Ranar Yaƙi da Cutar Ƙanjamau ta Duniya a watan Agus shekarar 1987. An ƙarfafa shi ne a cikin Ranar Kiyayewa ta Duniya a ranar 1 ga watan Disambar shekarar 1988. An zaɓi ranar 1 ga watan Disamba musamman a matsayin rana ce da za a kiyaye yanayi saboda za a samu mafi girman ɗaukakar hoto daga kafofin watsa labarai na yamma. A ranar 1 ga watan Disamba ne ake bikin Ranar Yaƙi da Cutar Ƙanjamau ta Duniya tare da sabon take a kowace shekaru, kuma a cikin shekarar 2023 taken shi ne "A bari al'umma su jagoranci." A wannan shekarar Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta bayyana cewa al'ummomin da ke zaune tare da masu fama da cutar ƙanjamau da shugabannin matasa sun kasance masu muhimmanci domin samun ci gaba a cikin maganin cutar HIV, suna ba da tallafi mai muhimmanci na rigakafi, gwaji da jiyya da kuma sa ido kan aiwatar da manufofi. Duniya za ta iya kawo ƙarshen cutar ƙanjamau tare da alamomin da ke kan gaba. Don haka ne taken Ranar Yaƙi da Cutar Ƙanjamau ta Duniya na bana shi ne "Al'umma su jagoranci" da kuma tallafawa al'ummomi a matsayinsu na jagorori, inji Ƙungiyar Lafiya ta Duniya. A Ranar Yaƙi da Cutar Ƙanjamau ta Duniya 2023, WHO na murna tare da sanin irin gudunmawar da al'umma ke bayarwa wajen jagorantar mayar da martani ga cutar HIV. Tun daga shekara ta 1988 an ware wannan ranar yaƙi da cutar ƙanjamau domin yaɗa wannan cuta mai hatsarin gaske da ƙwayar cutar HIV ke haifarwa. Ana kuma lura da bayar da tallafi ga masu yaƙi da cutar ƙanjamau. HIV babban batu ne kan lafiyar al'umma. Cutar na shafar miliyoyin mutane a duk faɗin duniya. Ƙwayar cutar tana kai hari ga tsarin garkuwar jiki kuma yana rage juriya ga wasu cututtuka. Yana jefa rayuwar marasa lafiya cikin haɗari. Bisa ƙididdigar da Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta fitar, mutane miliyan 800.4 ne ke ɗauke da cutar ƙanjamau a shekarar 2021. Dangane da bayanan da aka tattara a cikin shekarar 2022, Indiya tana da kusan mutane miliyan 2.47 da ke ɗauke da cutar ƙanjamau tare da sabbin magunguna kusan 66,000 da aka samu aka raba. A cewar Shirin Haɗin Gwiwa na Majalisar Ɗinkin Duniya kan Cutar Ƙanjamau, mace-macen da ke da nasaba da cutar ƙanjamau a Indiya ya kai kusan 39,000, wanda ke nuna raguwar kusan kashi 77 a cikin ɗari tun daga shekarar 2010. Matakin rigakafin cutar ƙanjamau da hukumar UNAIDS ta ba da shawarar abubuwa uku don ƙarfafa al'ummomi wajen jagorantar yaƙi da cutar ƙanjamau. Na ɗaya, baiwa al'umma matsayin jagoranci. Na biyu, tabbatar da isassun kuɗaɗe wajen yaƙi da cutar. Na uku, ƙaddamar da yanayi da ƙa'idodi don sauƙaƙe shigar al'umma cikin ayyukan kiwon lafiya.